Mutanen nan, ba dan Allah ya sa Jamhuriyar Musulunci tana ana nuna aikin da take musu a aikace ba, wallahi da tuni sun riga sun gama da Jamhuriyar Musulunci a Western media. Wato jama'a, kuna ganin yadda suke baɗan suke fitowa suna cewa sun bambama Jamhuriyar Musulunci, sun kai mata hari a nan, sun kai hari nan, sun kashe wannan nan, sun kashe wannan nan. To ba dan Allah ya sa ita ba mai magana ba ce, a aikace take musu aikin, da yanzu wallahi ba maganar ta, da sun ci karfinta a Western media. Duk da suna kai mata hare-hare filin, suna kai mata hare-hare, amma fa ku sani a cikin hare-hare guda 20 da wuya a samu guda ɗaya ya hare ta. Duk wannan hare-haren da suke cewa suna kaiwa suna samun nasara, wallahi a cikin 20, kai a cikin 30 da wuya ɗaya kai, sauran 29 ɗin nan gabaki ɗaya bige su take yi. Amma kuma ita cikin ikon Allah, da za ku je ku ga irin ɓannar da take yi wa Tel Aviv a yanzu haka, da ba maganar ta. Ba maganar, amma da yake su ba sa nuno yadda ake kashe musu, yadda ake iban gawawakin su, ake musu ɓanna, sai dai su ja baki su shiru, dai su hasko na Jamhuriyar Musulunci. A yanzu ba haka Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran fa tana nan tana bubbuge jiragen ƙasar America bayan fa wannan hare-haren da take yi fa. Kar mu dinga ganin wannan hare-haren nata mu dinga tsammanin cewa kamar ita ba sa kai mata hari. Harin da suke kai mata fa za a iya cewa ma ya fi wanda ita take kaiwa, tunda ita kaɗai ce kuma ta raba hankalinta gurare daban-daban daban-daban. To ita kuma ga baki ɗaya ta sama ne, ta ruwa ne, ta Europe ɗin ne, ta ƙasashen Larabawan ne, ta ko ta ina hari ake kai mata babu ƙaƙƙautawa. Amma cikin ikon Allah tana accepting ɗin, kuma sannan tana kaiwa, kuma tana kaiwan ba ɗaya ba. Duk da tafi kai hari ƙasar mamaya, ta fi kai hari ƙasar mamaya, amma wallahi wallahi da ita da yanda suke kai mata hare-hare, da a ce Allah ba wai da a ce suna hare-haren su yana kaiwa target ɗin, wallahi yanzu da ba maganar ta. Shi yasa muke kira ga mutane akan su dage fa da addu'a, saboda fa mun riga mun san da cewa fa ita kaɗai ce fa, babu wanda yake dafa mata sai dai Allah nan da muke gaya kullum akan cewa ya shige da mai Allah team a mu gaya wa Allah akan Allah ya shige dafa mata, saboda ba ta da wata. Su kuma gashi ta ko ta ina harin suke kaiwa, musamman cikin daren nan. Cikin daren nan kadai idan an ce jamhuriyar ƙasar Iran ta buge jiragen ƙasar America sama da 30, ba za a yi musu ba. Sama da 30, sama da 30 ba za a yi musu ba. Duk da dai sun san ba su da missile ɗin da zai zo ya shigo jamhuriyar, sai dai wannan jirgin nasu F-35 da F-15 da kuma B2 bomber, dan ma shine ma yafi aikin a yanzu haka a ciki. Saboda haka mu dage da addu'a. Kuma mafi akasarin inda suka fi kaiwan wajen talakawan yana shiga, amma mafi akasari inda talaka, yanda dai kuka irin harin da suke yi a Gaza, shi suke so su yi mata, kuma Allah yana bata nasara. Duk da ita ma ta juya a yanzu tana musu mugayen hare-hare a yau ɗin nan, dan yawan hare-haren ya wuce na kullum, kuma ta canja makamin ma da yafi na kullum. Saboda haka a ci gaba da addu'a fa, dole sai mun dage da addu'a. Ubangiji Allah ba ta nasara, Allah ɗauka Musulunci ya kaskanta da kafirci. Amma fa akwai aiki, dole sai an dage da addu'a, saboda suna tunanin sun mata rubdugu, ita kuma tana dukan zuciyarsu. Wai kuna labarin cewa Jamhuriyar Musulunci ta ƙara samun nasarar lalata iya a base ɗin ƙasar American da ke cikin ƙasar Dubai, wanda wannan shine kusan karo na huɗu zuwa na biyar ta lalata, wanda bayan ta tashe shi daga aiki, kuma an samu bayanai cewa sojojin American sama da 100 ne suka mutu a wannan base ɗin, wanda ta samu nasarar lalata shi a yau yau ɗin nan cikin daren nan. Jamhuriyar Musulunci dai tana nan tana ta fafatawa ta ko ta ina, inda gabaki ɗaya suka yi rubdugu a kanta, inda Allah ke bata nasara akan dukkan inda suka kai, ita kuma Allah ke bata nasarar buge wasu, wasu kuma ɗaɗɗe suke faɗawa cikin ƙasar Tehran kenan. Jama'a, ci gaba da yawa Jamhuriyar Musulunci addu'a, saboda wannan kadami ne na addu'a, musamman a cikin wannan wata mai albarka, duba da irin ƙasashen da suka zagaye ta da kuma manya-manyan ƙasashen da suke yakanta, suke ƙoƙarin kai ta ƙasa, duba da babu wata ƙasa take taimaka mata, ita da kanta take wa kanta yaƙi. To ya kamata mu ci gaba da yi mata addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaura ta akan su, kuma Allah.